Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf ta sanar da janye dokar hana fita da ta sanya a jihar. Kotun jiha mai zamanta a Fatakwal ta soke matakin sige zababbun shugabannin APC na jihar Rivers ƙarƙashin jagorancin Emeka Beki. Babbar hanya da ta haɗa da Birnin Kudu, Malawi, Babaldu da jihar Gombe da Bauchi da jihar Jigawa ta cika da ruwa, lamarin da ya haifar da tsaikon zirga-zirgar ababen hawa. Al'ummar karamar hukumar Sabon Birni da ke jihar Sokoto sun karyata labarin nutsewan jirgin ruwa ɗauke da 'yan bindiga kimanin 200 a yankin. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf ta sanar da janye dokar hana fita da ta sanya a jihar. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Halilu Baba Dantiye ne ya bayyana haka. Daily Trust ta rawaito cewa kwamishinan ya sanar da hakan ne a cikin wani saƙon faifan murya da ya aika mata da shi. Halilu Baba Dantiye ya bayyana cewa gwamnatin ta janye dokar ne bayan ta gamsu da yadda al'amuran tsaro suka inganta a jihar. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya mika godiyarsa ga jami'an tsaro bisa ƙoƙarin da suke yi wajen ganin zaman lafiya ya dawo jihar. Gwamnan ya kuma mika godiyarsa ga malamai bisa addu'o'i da suka ringa yi, sannan ya gode wa al'umman jihar bisa hakurin da suka yi a lokacin dokar hana fita. Gwamnatin bayan ta duba lamarin tare da samun gamsuwar cewa matsalar tsaro ta inganta sosai, yanzu ta cire dokar hana fita ga baki ɗaya. Yanzu mutane za su iya gudanar da harkokin cikin lumana bisa doka da oda. Gwamnan ya kara roko a ci gaba da yin addu'a ga ƙasarmu, jiharmu domin samun zaman lafiya da ci gaba, in ji Halilu Dantiye. An dai sanya dokar hana fita na sa'o'i 24 ne bayan an samu tashin hankali sakamakon kusai da wasu suka yi a zanga-zangar nuna adawa kuncin rayuwa. Sai dai bayan kwana biyu a sassauta dokar daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana, sannan daga ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na yamma. Babban kotun jiha mai zamanta a Fatakwal ta soke matakin tsige zababbun shugabannin APC na jihar Rivers ƙarƙashin jagorancin Emeka BK. Mai shari'a Sika na babban kotun ne ya yanke wannan hukunci a ranar Litinin 12 ga watan Agustan 2024. Alkalin ya yanke hukuncin cewa kwamitin ayyuka na jam'iyyar APC ta kasa ya tabka kuskure da ya rusa zababbun shugabanni na jihar Rivers ƙarƙashin Emeka hakan kurum, kamar yadda jaridan Punch ta tattaro. Mai shari'an Sika ya bayyana cewa jam'iyyar APC ta kasa ba ta da hurumin koran zababbun shugabanni a kowace jiha. Hakan nan kuma kotun ta ce APC ba ta da ikon naɗa wani kwamitin rikon kwarya gabanin karewar wa'adin zababbun shugabannin jam'iyyar. Sakamakon haka ne kotu ta sige shugaban APC na rikon kwarya na Rivers, Chief Tony Okocha, tare da dukkanin membobin kwamitinsa, sannan ta mayar da Emeka. Mai shari'a Sika ya kuma haramtawa Tony Okocha da membobin CTC ci gaba da ayyana kansu a matsayin shugabannin APC na jihar Rivers. Hukuncin ya biyo bayan karar da Sam ya shigar yana kalubalantar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban APC na kasa, da kwamitin CTC. Kwamitin rikon kwarya na APC a jihar ƙarƙashin jagorancin Chief Tony Okocha ya yi watsi da hukuncin da babban kotun jihar Rivers ta yanke a ranar Litinin. Mai magana da yawun CTC ya ce tuni jam'iyyar ta umarni tawagar lauyoyinsu su ɗauka kara zuwa gaba. Babban hanyar da ta haɗa da Birnin Kudu, Malawa, Babaldu da jihohin Gombe da Bauchi da jihar Jigawa ta cika da ruwa, lamarin da ya haifar da tsaiko zirga-zirgar ababen hawa. Hukumar Civil Defense reshen jihar Jigawa ta gargaɗi direbobi da su guji bin hanyar. Wasu jama'a sun ce ruwan ya cika hanya sosai ta yadda mutane ba za su iya amfani da hanyar ba. Jami'in hukumar Nuruddin Tijjani Muhammad ya ce ya yi kamari, muna roƙon direbobi da su kula sosai kuma su bi wasu hanyoyi na daban domin kare lafiyarsu. Hukumar ta tura jami'in ta yankin domin su taimakawa jama'a da suka makale a hanyar. Ambaliyar ruwa ta shafi yankuna da ke kusa da hanyar, inda mazaunan yankin suka ce ruwan ya mamaye gidaje da gonakinsu. Gwamnan jihar Jigawa ta tabbatar wa mazaunan yankin cewa tana ɗaukar matakan rage illolin ambaliyar ruwa da kuma taimakawa waɗannan lamarin ya shafa. Gwamnati ta shawarci direbobin da su saurari bayanan hukumomi sannan.
Su ɗauki duk matakin da suka dace domin kare kansu daga ambaliyar. Al'ummar karamar hukumar Sabon Birni da ke jihar Sokoto sun karyata labarin nutsewan jirgin ruwa ɗauke da 'yan bindiga kimanin 200 a yankin. Wasu kafafen yada labarai sun rawaito cewa jirgin ruwa ɗauke da 'yan bindiga kimanin 200 ya nitse da su a yankin Sabon Birni. Al'umman sun bayyana cewa ba wani rahoto mai kama da wannan a yankin nasu. Wani ɗan asalin yankin Sabon Birni, Muhammad Dan Mutune, ya shaidawa wakilin Aminiya cewa bai samu wannan labari ba kuma ya bincika sosai, babu wannan magana a yankin nasu. Wuraren da muke da gulabe a Sabon Birni kamar Kurawa, Tara, Katawa, Ɗinkawa, Alkalawa da Kagara. Sai ƙananan gulabe a unguwannin Lalle, Laginje, dukansu babu wannan labari da ake yadawa. Haka muka gani a kafafen yada labarai da sada zumunta ana yadawa. Magana ta gaskiya, babu sahihanci kan labarin da ake yadawa. Maganar 'yan bindiga sun nise abu ne mai girma, inda ya faru da yanzu an san wuri da ya faru kuma ko za a ga gawar mutum ɗaya ne. Amma kaga mutum 100 da ake magana sun nutse, labarin nan bai faru ba, a cewar Dan Mutune. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.